Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai, ni abin da ya bani sha'awa na shiga harkar fim wani abu ne wanda ku kanku yanzu idan na gaya muku shi sai kun ce gaskiya eh yayi. Saboda abin da ya bani sha'awa na shiga harkar fim, yau shekara 9 da wani abu da rasuwar mahaifina, amma har gobe, har gobe in ka buɗe social media ɗinka, Facebook ne, WhatsApp ne, Instagram, TikTok, in dai zaka ga hotonsa ba abin da zaka taɓa an ce ai wane kaza ba, an zage shi ko an ɓatance shi akan wani abu ba. Sai dai a ce Allah ya ji kan ciyaman ko Allah ya ji kan wani, Allah ya gafarta masa. To wannan addu'ar da na ga ana yi sai na ga kuma a'a mutane, sai na ga to ai aiki yake mai kyau, sana'a ce mai kyau wacce ba abin da yake yi wa al'umma illa nishaɗantar da su da sa su kai har asibiti ma fa kun sani har can ake kai fina-finansa a dinga kallo. Ana yi masa addu'a. To sai na ga kuma jama'a suna ta koke-koke akan sun yi rashin comedian waye da waye, sai na ce a to ai ko kaya aka sare amma kaya ta fara tofowa. Wannan addu'ar da ake yi wa mahaifina shi yasa na shiga harkar fim. Eh to gaskiya lokacin da mahaifina yana raye, in ma ina da sha'awar ai ba sosai ba, saboda lokacin shi ma abin da ya fi so mu yi karatu, kuma har yanzu ma ina karatun nawa. Eh to ni gaskiya shigowa ta ma zan ce maka Rara ne, dan shi ya ɗauko ni. Kuma ni alhamdulillahi na shigo ne, ni duk wanda zan san suna mu'amala da mahaifina ko a ina yake zakan taka in je in gaida shi, ba ruwana ni da wani ko irin mai gidana suna faɗa da wannan ba zan je wajensa ba, ni zuwa zan yi na je na gaida shi a matsayinsa na abokin mahaifina, dan na ɗauke shi tamkar mahaifina shi ma. Eh to gaskiya dai gidanmu ya zo sai yake cewa kai na ga kana kamar murgayi, me zai hana ka shiga harkar fim? Sai nake ce masa a ai dama ina ɗan yin comedy haka a gida waye da waye. Sai ce a to bari zan haɗa ka da mai shadda ya dinga saka a fim. Tun daga nan kuma Allah ya sa ya kira ni, na je na karɓi fom na ciki, aka zo aka shirya min wani fim Gidan Dambe. Kai, ai ranar da za a fara ɗaukar fim ɗin nan na tsorata fa. Saboda mutane ne suke ganin a ranar na daɗa yadda da za ka ga yanzu waɗansu suna bayan fim sai su dinga ganin kamar ɗan ƙwallo ne kai da ba duka kai ba da ba bal ɗin kake ban kana ba, sai ka ce dama kai ne in irin ya buga bai ci ɗin nan ba, sai ka dinga dama kai ne da ka buga ka ci. To haka 'yan fim ma ake musu kallon da wani abu da ni ne ma yi zan yi. To amma duk wannan abin zance ne, sai ka je ka ga an ɗora maka kyamara kun yi ido huɗu da ita, da kuma ka ga wasu irin sanannun fuska wanda duniya ta sani, kaga an haɗa ka da su, to zaka ji gaban kai na faɗuwa. To gaskiya a lokacin nan dai na ji ba daɗi gaskiya, gabana yana ya faɗi sosai. To amma kuma alhamdulillah yanzu gashi na saba. Eh gaskiya alhamdulillah duk inda na je sai ka ji ana cewa kai ne na Gidan Dambe, kai ne ka buge Abale waye da waye, da dai kuma wasu sauran fina-finai da na yi haka ana kiran irin wani acting da na yi a kansu.
Bayan wannan zuwa yanzu ka yi fim kamar guda nawa?
Gaskiya ban sani ba. Akwai wani da na fito a Mai Gadi, wa yake manyan mata ba manyan mata ba. Ya yake da suna fim ɗin Alkanawi ne dai, Mai Gadi na fito. Duk inda na je za ka ji ana mai ga mai gadin nan ko kuma Shakundum fim ɗin Sarki Sultan. Dan wannan to amma wasu ma sai suke cewa ai mahaifina ne saboda an samun wani gashi ne a nan na fito a dattijo sosai saboda ni ne mai garin. To sai mutane suke cewa ai mahaifinka ne, ma na ce a wallahi sabon fim ne, fim ɗinmu ne, ni ne. Sai kuma sai ka kalla sosai sai ka ce ƙwarai ko ni ne. A cikin 100 ko? To gaskiya zuwa yanzu dai akwai kwaikwayon mahaifina da nake gaskiya a cikin 100 na ɗau 60 zuwa 70. Dan kaɗan ne ya rage mu, kuma kaɗan ɗin ma su ma akwai abubuwan da ya sa ban girma kamar shi ba ne, ni yanzu yaro ne. Fuskata bata nuna na girma kamar shi ɗin ba ne ba. Eh to kafin zuwa na akwai su da yawa sosai ma, kuma har yanzu ma akwai su. To amma kuma mutane idan na sa kayan nan na mahaifina na tsaya sukan iya cewa a to ai ba ma sai sun kai wancan wayancan kwaikwayo suke ga ɗan nasa na zahiri. Saboda a yanzu abin da yake ta faruwa kenan duk inda na je ko kuma a hakan ma kashi ka duba kamar mana ka gani ai kamar sa ɗaya da mahaifinsa. A hakan ma ina cikin wannan kayan kamar zan ja sallah. Za ga mutane suna cewa a wannan ai shine ɗan gidan ɗan nasa. Saboda kuma ko da ɓangaren social media za ka ga ni sunana reality nake amfani da shi, Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro. To su kuma sai dai ka ga an sa wane magajin Ibro ko wane ne ɗin Ibro ko wane ne ɗin Ibro, to duk za ka ga wannan kawai wasu sunan ne.
Wani abu ne na yi rashinsa. Gaskiya na yi rashin abubuwa da dama, rashin mahaifina. Saboda ni yanzu kai sai muna zaune ma da mutum zan ga irin yadda yake sare suke tare da mahaifinsa, sai in dinga tunawa da mahaifina ni ma. Ya zo ya tashe mu sallah asuba, mu zo mu tafi, a je a dawo tare. In yana gida ma baya wani abun, tare muke har a sallar isha, tare muke zuwa masallaci da shi. Ai wasa da dariya, ai waye irin ta uba da ɗa. Ai ma'amala, ai waye da waye. To wayannan abubuwan duk na yi rashin sa gaskiya, sai dai in ga kawai bargo ne yake tashi na.
Ba ka da iyali ke?
Babu, bani da iyali. To, Ummi Ibro dai ita gaskiya mutuniyar kirki ce ita. Amma lokacin da mahaifina yana da rai, a kamfaninsa take aiki, kuma ta ɗauke shi tamkar uba. To lokacin in aka ce da Allah in irin kamar kai a matsayinku na 'yan fim, in aka ce ina Ummi, sai a kasa gane wacce Ummu, sai inkiya ta bi ta, sai a ce Ummin Ibro, saboda ana ganin suna tare, sai a dinga cewa Ummin Ibro kamar Jamila ce. Yanzu in ka ce Jamila ba za a gane Jamila ba, sai ka ce na gudun nan kamfani ne ai. To haka ita ma yake, amma gaskiya mutuniyar kirki ce don wannan gaskiya a yanzu ma mu tana cikin danginmu, saboda ko me za a yi a gidanmu tana zuwa. Gaskiya zuwa yanzu fara fim ɗina ni ba zan iya ƙirga maka alherin da na samu, saboda har ga Allah ni in gaya ma na farko na samu mota da sauran abubuwa nasarori da kuma za ka ga wanda akwai kuma babban alherin da na samu nake jin daɗinsa, wanda in na je guri za a ce Allah ya ji ƙan mahaifinka. To ina jin daɗin wannan abu. Ko kuma in aka ga abu na haka na yi posting, musamman a TikTok haka, Instagram, Facebook haka, to za ka ga da na yi posting za ka ji ana Allah ya ji ƙan mahaifinka, Allah ya gafarta masa. To wannan gaskiya ni wannan a gurina babban nasara ce ma. To, ni gaskiya burin da nake so in cimma a masana'antar fim shine ina so na ga na kai matsayin da mahaifina yake kai. Wannan shine burina. In Allah ya yarda, kuma muna nan muna sa rai da yardar Allah bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, gaskiya fina-finan barkwanci sai in ce, to ai ni yanzu na sha haɗuwa da wasu manyan ma, irin manyan mutane haka. Sai ka ji suna cewa to ai mu me za mu yi da irin fim ɗin soyayya ko waye, me za su nuna mana? Mota ce dai ta muna da ita wacce ta fi tasu. Gida ne dai muna da shi wanda ya fi nasu wanda za su nuna mana. To amma mu mu ga fim irin na mahaifinka an sa ai sharan nan ya biyo shi ya fita da gudu. Shine irin fina-finan da muke so. To ba ma kuma masu kuɗin ba, su kansu mutanen sun gaji da soyayya nan. Soyayya nan ga cikin bala'i take saka mutane. Sun fi son su ga fim su ci dariya, ai dariya, ai dariya, ka ji wata maganar ma ka ɗauka ta Hausa. To shine fim. A to ai ka gani dai a wannan kayan kamar dai zan ja sallah. Amma duk da haka wai in kwatanta maka wani abu. Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Inda mun yi rawar banza ma balantana ta Rasulullah. Ko ba haka ba ne? Yauwa. Bari mu baka wani acting nasa wanda yake a cikin wani fim, wanda yake cewa an kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne, reno ne aka kashi gidan nan, ka gan shi nan wani ɗan takurarren yaro da ka san kutu, an kashi wai shi ne fi ni muhimmanci a gidan nan, fi sabilillahi cin wannan cin mutunci har yaya. Eh? Duk danginmu ba wani yaro uwa kutu. Dama tun da na gan shi ƙwalƙwale da ka san ɗan kwakwa. Yace wannan yaron ba ɗan arziki ba ne.